Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazi. Mansur ya ce, "To sai ki bari sai na huta, kin ga dai yanzu na dawo," ya faɗa yana ƙarasawa cikin falon kusa da mama ya zauna bayan ta biyo bayan shi. "Dama ba yanzu nake son mu yi magana ba, sai an jima idan ka huta." Yana mata kai yana gaishe da mama. Cikin kulawa ta amsa mishi tana faɗin, "Ya aikin?" Dan ya mutsa fuska yayi yana faɗin, "Allah ba daɗi, duk na gaji." Murmushi mama ta yi tana faɗin, "Dole kuwa kai, tunda aure ne a gabanka." Bata fuska ya sake yi, "Allah ji nake kamar na fasa. Abba ya tasa ni a gaba, wai dole sai na yi wasu abubuwan da kaina don ba komai zai yi min ba. Wai na yi girma da yawa." Tas Faisal yake ya faɗa yana wani turo baki. Murmushi mama ta tana girgiza kai ta ce, "Ai gaskiya ya faɗa, kai da Shazima bai kamata a yi muku wani abu ba. Tunda dai Allah ya rufa muku asirin da za ku iya yin komai da kanku, ku bari a ji da ƙannanku." "Haba mama, ya zaki ce haka? Mu ma ai yaran ne." Dariya mama ta da Kairiya suka yi, shi kanshi da ya faɗi magana sai da yi dariya. "Dole ka yi dariya, kun bi kun tsofe mutane a gida amma kake kiran kanka da yaro." "Ba wani tsufa da muka yi mama, irin mu ma 'yan mata ke yayi, ba yara 'yan bana bakwai ba. Ai fa dai ko menene abban ku yayi min daidai yayi duk fa wannan bidirin da ake ya Jasin fa bai sani ba." Kairiya ta faɗa. "Kamar ya bai sani ba?" mama ta tambaya. "Bakar munafuka wadda kika yi bai ishe ki ba kenan." Kawai suka ji an faɗa daga bayan su, da sauri suka kai duban su ga bakin ƙofa. In nace a tsaye sanye take da riga da zani na atamfa, an kwalinta a hannu, kanta duk furfura. Tashi suka yi gaba ɗayan su, mama tana ture kan Salam da ke saman lips ɗinta ta nufi inna tana faɗin, "Inna lafiya? Ba wurin ki na zo ba, matsa ki bani wuri." Matsawa mama ta yi ta bata hanya tana binta da ido. Kariya ta tunkara, ganin haka ne yasa Kariya buya bayan Mansur. Hannu inna ta sa ta jawo ta, mari ta kai mata har sau biyu. Mansur ne ya janye Kairiya yana faɗin, "Lafiya inna, wai me ta yi miki ne?" Bata bashi amsa ba sai kai hannu da kai za ta jawo ta. Da gudu ta bar bayan Mansur ta nufi bedroom ɗinta ta mai da ƙofa ta ƙarfi ta rufe. Bubbuga ƙofar inna ta shiga yi tana faɗin, "Ki buɗe min ko na sa a balle min ƙofar nan annamimiya, ai sai na ci mutuncin ku daga ke har uwar da ta ɗaure miki gindin munafunci." "Inna, wai me ke faruwa?" Mansur ya tambaya. "Ka bar ni kawai da munafukar yarinyar nan, ni zan hana a faɗa abu da yake munafuka ce, ni ban ma san agun uban wa ta koyo tsugudidi ba, dan ni dai ɗana ba haka yake ba." Ran mama ne ya ɓaci da jin abin da inna ta ce, tana nufin a wurinta ta gado munafuncin kenan. "To ai inna baki faɗa min abin da ta yi miki ba." Juya inna ta tana kallon mama ta ce, "Idan ma ke kika sa ta to aniyar ku ta bi ku, abin da kuka so bai faru ba," inna ta faɗa. Kama hanyar fita ta tana faɗin, "Zan kama ki ne." Ficewa ta yi daga part ɗin, da kallo kawai suka bi ta. Kofar ɗakin Mansur ya nufa, bubbuga ƙofar yayi yana faɗin, "Buɗe ƙofar nan inna." "Yaya?" Kairiya ta faɗa tana cikin ɗakin. "Kin san kina jin tsoro amma kika jawo ta, zaki buɗe ko sai na ɓalle ƙofar?" Buɗe ƙofar ta yi tana leƙowa ba tare da ta fito ba, sai zara ido take ganin inna bata nan ne yasa ta fito tana faɗin, "Ta tafi ne?" "Ban sani ba," Mansur ya faɗa yana wurga mata harara. "Me kika yi mata kika ja min zagi? Duk gargaɗin da nake miki kan shiga harka baki ji ba ko?" Mama ta faɗa. "Wallahi ba abin da na yi mata." "Ƙarya kike, ko ki faɗa min wallahi ko na haɗa ki da abban ku idan ya dawo. Zaki faɗa min ko kuwa?" Cewa ta yi kar su abba su sanar da Ammi ranar da suka tsaida sai ranar da za a kai lefe. Shine na faɗa ma Anta Halima abin da ke faruwa. "Wato ke da kika fi kowa sanin ya kamata ko?" "A'a mama, amma idan aka ce kar a faɗa mata kamar ba a yi mata adalci ba." "Ke ga uwar 'yan adalci ko? Wai Kairiya, ina ruwanki da shiga abin da ba ruwanki ne? Ki shiga taitayinki da wannan halin, kin ji na faɗa miki," mama ta faɗa tana barin wurin. "Me yasa kika faɗa ma anti? Baki tsoron abin da zai biyo baya? Dan me ba za ki sanar da ni ba?" Mansur ya faɗa yana tsare ta da idanu. "Yayi na so sanar da kai, gani na yi kamar kai ma inna za ta iya yin faɗa idan ka faɗa ma Ammi. Shine kawai na wanke shawarar gara kawai na sanar da Anta Halima. Ai yanzu ga abin da kika jawo ma kanki kenan, kin dai san ba za ta ƙyale ki ba, da abba za ta haɗa ki." Yana gama faɗa ya nufi inda ta ajiye mishi briefcase ɗin shi, ya ɗauka ya nufi part ɗin shi. Hankalin Kairiya ne ya tashi jin abin da Mansur ya ce. Bedroom ɗinta ta koma, wayarta ta ɗauka ta yi dialing namba Anta Halima ta sanar da ita abin da ke faruwa. Kwantar mata da hankali ta yi, ta ce za ta kira innan da abba, ta ce ba ruwanta, ba ita ta faɗa mata ba. Sannan fa hankalinta ya kwanta. Lukman kuwa zaune yake cikin motar shi da yayi fakin a bakin wani ɗan ƙaramin flat house mai kyan gaske. Sanye yake da baƙin shirt iya gwiwar shi, sai t-shirt ita ma baka. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba. Wayar shi ya ɗauka yayi dialing wata namba, bugu biyu aka yi picking, ko sallama bai yi ba ya ce yana waje. Yana faɗa ya rejecting kiran. Game ya shiga bugawa a wayar, hankalin shi kwance sai Murmushi yake da alama ba ƙaramin daɗi game ɗin yake mishi ba. Bayan kamar minti 1 da yin wayar aka yi knocking motar shi. Zuge gilas ɗin yayi, wata matashiyar budurwa ce tsaye sanye take da hijab har ƙasa, ta sa uban niƙaf, ko idanuwanta ba a gani, hannunta har da safa. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Ki shigo mana, ko har yanzu fushi kike da ni?" Buɗe motar ta ta shiga ta zauna ba tare da ta ce mishi ƙala ba. Murmushi ya saki yana girgiza kai ya ce, "Na yi miki alƙawarin next time ba zan ce a zubar da shi ba, yanzu ma akwai dalili." Rage niƙaf ɗin da ke fuskar ta yi, wurga mishi harara, saurin dafe saitin zuciyar shi. "Babe, idan kina min irin wannan kallon sai ki sa na kasa komai." Tsaki ta ja tana juyawa ta kalli gefe. Matsowa ya kusa da ita ya ɗaura kanshi saman kafaɗar ta, hannun shi ya zura cikin hijab ɗin nata, saurin riƙe hannun shi tai tana faɗin, "Bana son iskanci, kar ka sake taɓa ni." Cikin wata ƴar iskan murya ba tare da ya ɗago daga jikinta ba ya ce, "Ai ke kika fara nuna min kina so, kuma taɓa ki yanzu na fara," ya faɗa yana wani matse ta a jikin shi. Fashe mishi da kuka ta yi, "Wallahi ka cuce ni, ka yaudare ni." Ɗagowa yana mata wani kallon rainin wayo ya ce, "Kika dai cuci kanki, is better ma ki daina wannan kuka. In dai haihuwa ce kike son yi da ni kar ki damu, amma ba yanzu ba." Takaici bakin ciki ne ya turnike ta, kasa ce mishi komai tai. Kullum amfani yake da son da take mishi yana kunsa mata ciki kuma yasa dole sai an zubar da shi. Wannan na uku kenan yake son a zubar. Gyara zaman shi yayi, key yayi ma motar suka bar wurin, har time din bata daina kuka ba. Tafiya suka yi mai dan nisa kafin su kawo wani private hospital. Horn yayi a bakin gate din hospital din, mai gadi ya buɗe mishi, ciki ya shiga, a parking lot yayi parking. Kallon ta yayi ya ce, "Yi min shiru tunda ba sato ki na yi ba." Share hawayen da ke zuba a fuskar ta tayi tana kallon shi tace, "Ka sani alhakina ba zai barka ba. Lukman, ka ji tsoron Allah, wannan abin da muke bai mai kyau ba ne. Tun kana samu kana zubarwa, wata rana zaka nema ne Allah ya hana ka. Ki daina wannan mummunan fatan. Kan na ce ki zubar da ciki, banda abinki idan na barki da shi ya zaki? Kin san cewa iyayenki ba za su yi na'am da ke ba idan kika koma musu da shi. Amma ai alƙawarin zaka aure ni ka yi min, ko yanzu ban fasa auren ki ba, ina son ki kuma zan aure ki. Abin da nake son ki fahimta shine yanzu idan na ce kar a zubar da cikin nan akwai matsala, komai zai iya faruwa har da rabuwar mu." Sosai ya kwantar da murya ya shiga bata haƙuri, saboda tsabar son da take mishi ne yasa ta haƙura. "Shikenan, amma kar ka ci amana ta, daga baya ka je ka yi auren ka ka bar ni." Ajiyar zuciya ya sauke jin ta haƙura za ta zubar, hannu ya sa ya shafa fuskar ta ya ce, "Idan har kin ga na rabu da ke to bana numfashi ne," ya faɗa yana kwantar da kanta saman ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa yana shafa bayanta, sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa tukun ya ɗago da ita yana faɗin, "Dakta na ciki tana jiran mu." Jinjina mishi kai tai tana sakin niƙaf ɗinta ta rufe fuskar ta, ta kama handle ɗin ƙofar ta buɗe ta fita. Pickup ɗin shi da ke back seat ya ɗauka tare da face mask ya sa tukun shi ma ya fita. Inda take ya zagayo, jerawa suka yi har cikin hospital ɗin, mutane sai kallon su, sai wani kar da kai ƙasa Lukman yake duk dan kar wani ya gane shi. Sun shiga ciki, a reception ya tsaya, wayar shi ya ciro ya dialing wata namba, ringing ɗaya wadda ya kira ta yi picking. "Dakta, muna reception." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Okay." Suna nan tsaye wata nurse ta nufo inda suke, tana karasowa ta ce, "Dakta ta aiko ni." "Okay," suka ce haɗi da bin bayanta. Tafiya suka yi ba ɗan laifi sannan suka kawo wani office. Juyawa nurse ɗin ta yi, su kuma suka shiga office ɗin. Lukman na gaba, budurwar na biye da shi a baya, bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Wata mata ce zaune kan high back chair, scrub suit ne a jikinta farare, idanunta a manne suke da glass. Amsa musu sallama ta yi da fara'a a fuskarta tana nuna musu wurin zama. Zama suka yi, kowannen su suna buɗe fuskar shi. Dakta na mamaki a fuskar ta take kallon matashiyar budurwa ta ce, "Sannun ku da zuwa yau dakta, ya aiki?" Lukman ya faɗa, "Aiki alhamdulillah, ya su daddynka?" "Suna lafiya masha Allah," dakta ta faɗa. Gaishe da ita budurwar ta yi cikin kulawa ta amsa mata gaisuwar. "Dakta, ga ta nan wacce na ce zan kawo miki, ai tun da ka kira ni na gane. Watan cikin nawa?" Ta faɗa tana kallon budurwar, bata san ma tana magana ba saboda gaba ɗaya hankalinta baya tare da su. Sai da Lukman ɗin ya ɗan taɓo ta sannan yana faɗin, "Baki ji ana miki magana ba?" Da sauri ta kalli dakta tana faɗin, "Wata nawa ne cikin?" Dukar da kai ta a hankali ta ce, "2." Jinjina kai dakta ta ce, "Yanzu abin da za a yi, zan bata wani magani da allura, amma dole sai ta yi bacci, ko za ka je ka dawo zuwa anjima." "Dakta, bana son a samu matsala, last time kin ga matsalar da aka samu." "Baka yarda da ni ba ne Lukman?" "Na yarda da ke dakta." "To ka kwantar da hankalinka, ko wancan lokacin ba laifina ba ne, insha Allah zan kula har ka dawo." Shikenan dakta. Tashi dakta ta yi ta nufi wata ƙofa a cikin ofis din, buɗe ƙofar ta yi ta shiga, cikin muryar lallashi ya fara magana. "Suhaila, dan Allah ki bani haɗin kai ayi a wuce wurin, kin ji? Kar ka damu, babu abin da zai faru. Fata na dai Allah ya sa ka riƙe amana, kar ka yaudare ni dan Allah," ta faɗa hawaye na bin fuskar ta. Hannu ya sa yana share mata hawaye ya ce, "Kar ki damu a kaina Suhaila, ina tare da ke." Murmushi ta sakar mishi, martanin murmushin ya mayar mata. Tasowa ya zuwa kusa da ita, kissing cheek ɗinta yayi yana faɗin, "Sai na dawo." "Sai ka dawo." Hanyar fita ya kama ya fice. Fitowa dakta ta yi wurin zamanta ta koma ta zauna, kallon Suhaila ta ce, "Kamar kin taɓa zuwa nan ko?" Amsa ta bata da eh. Jinjina kai dakta ta yi ta ce, "A fuska ga ki mutuniyar kirki." Yadda kai ƙasa Suhaila ta yi ƙasa tana wasa da hannuwanta. "Me yasa kika zaɓi wannan rayuwa?" Dakta ta faɗa.
Tana tsare ta da idanuwa. Shiru tai bata ce mata komai ba. Kin shiru baki ce min komai ba. Amsa min tambayar da na yi miki zaki. Haka nan yanayin ki yayi kama da na kamilar mace. Still shiru tai bata ce mata komai ba. Idan kika bani haɗin kai zan taimake ki ne. Sai a time ta ɗago ta kalli dakta. Jinjina mata kai dakta ta yi, ƙwarai kuwa, idan kika bani haɗin kai na yi miki alƙawarin zan taimake ki. Fashewa ta yi da wani matsanancin kuka. Ba kuka na ce ki yi min ba, amsan tambayar da na yi miki zaki bani. Kukan ta ci gaba da ba tare da ta ce mata komai ba. Idan har kina so na taimake ki, dole sai ban wannan kukan. Hannu ta sa ta share hawayen da ke zuba daga fuskarta. Sai da ta gama ɗin ta daidaita nutsuwarta tukun ta fara magana murya a dasashe. Dan Allah, kin yi alƙawarin zaki taimake ni idan na baki labari na? Ni na ce zan taimake ki, kar ki damu. Dan ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara bata labarinta. Ba halina ba ne, yaudara ta yayi, yayi amfani da son da nake mishi ne ya yaudare ni. Idan har da gaske kike, me yasa har yanzu kike tare da shi? Kin san na san ba wannan ne na farko ba. Haka ne dakta, Allah ya jarrabce ni da son shi ne. Ko na yi ƙudurin rabuwa da shi sai na fasa saboda son da nake mishi. Ko dogon fushi bana iya yi da shi. Amma kin san cewa kin yaudari kanki da iyayenki. Ranar da iyayenki suka gane, wace amsa za ki basu? Baki tsoron Allah ya ɗauki ranki a wannan halin? Ya yi min alƙawarin zai aure ni, insha Allah iyayena ba za su san halin da nake ciki ba. Idan haka kike tunani, kin yaudari kanki. Lukman ba auren ki zai yi ba, yana amfani da ke ne kawai don biyan buƙatar shi, amma ba don yana son ki ba. Dakta, shi da kanshi ya min alƙawarin zai aure ni. Ko yanzu kafin mu zo nan sai da ya ƙara tabbatar min da zai aure ni. Murmushi dakta ta yi tana girgiza kai ta ce, Suhaila, Lukman yaudara ki yake, ba son ki yake ba. Har rantsuwa ya yi min akan ba zai taɓa rabuwa da ni ba, amma kike faɗin yaudara ta yake. Tashi dakta ta yi tana jinjina kai ta nufi wata 'yar loka da ke cikin ofis ɗin. Wani fayil ta ɗauko ta dawo wurin zamanta ta zauna. Miƙa ma Suhaila fayil ɗin ta yi. Ki duba da kyau, ina tunanin a nan za ki ga gaskiyar abin da nake son ki fahimta. Amsar fayil ɗin ta yi ta shiga dubawa. Sunayen 'yan mata ne ta ci karo da su birjik, har da sunanta tare da sunan Lukman. Ɗagowa ta yi ta kalli dakta. Dakta, na ga sunan mata da na Lukman, ban gane me kike so na fahimta a nan ba. Hannu dakta ta sa ta amshi fayil ɗin ta ce, yauwa, dama ba komai nake so ki gane ba face yawan nasu. Amma dakta, me alakar su da Lukman da na ga sunan shi? Duk wacce kika gani sunanta a nan tana da alkawari da shi. Gaba ɗayan su 'yan matan shi ne, kuma kowaccen su ya kawo ta nan an zubar mata da ciki. Wasu ba sau ɗaya ba, wasu ma a nan suka rasa rayukansu wurin zubar da ciki. Hankalin Suhaila ne ya tashi dan ita Lukman ce mata ya tun da yake bai taɓa kula wata ƴa mace ba in ba ita ba. Dakta, amma ni ce min yayi bai taɓa kula wata ƴa mace ba idan ba ni ba, kuma abin da ya faru tsakaninmu tsautsayi ne, ba halin shi ba ne. Yayi miki ƙaryar da ya saba yi ma duk wata ƴa mace da ya keta haddinta. Amma waɗannan matan da kika gani duk shi ya kawo su hospital ɗin nan don a zubar musu da ciki. Amma idan haka ne dakta, me yasa kike zubar musu bayan kin san hakan babu kyau? Murmushi dakta ta yi, Suhaila, ni ma ba ni da wani zaɓi ne shi yasa. Amma dakta, me yasa baki taɓa sanar da wani nashi ba? Na san ba za ki rasa sanin wani nashi ba. Tabbas na san wani nashi, amma matsalar inda take ba kowa ba ne zaka nufe shi da irin wannan magana ya gasgata ka. Na taɓa samun mahaifin shi na sanar da shi, amma abin so yayi ya dawo kaina, har cewa yayi sai yayi ƙarata kan na yi ma ɗan shi ƙazafi. Da gaskiya ta bayyana dole na bashi haƙuri saboda ba ni da kuɗin da zan iya kare kaina idan yayi ƙarata. Amma me yasa kika ci gaba da yi mishi aikin? Idan ya kawo miki wata ki ce ya kai ta wani asibitin mana, ke ba za ki yi ba? Na yi ƙoƙarin haka Suhaila, da ya kawo wata na ce ba zan zubar da cikin ba. Wallahi Suhaila, ni kaɗai na san tashin hankalin da na fuskanta a lokacin. Amma dakta, babu wacce ta yi ƙoƙarin zuwa wurin mahaifin shi ko mahaifiyar shi? Akwai Suhaila, akwai wacce ta je wurin mahaifin shi ta kai ƙara, kuma ya yarda, har ya yi ma Lukman ɗin faɗa, kuma ya ce ko me zai sai ya aure ta. Shi ma kuma Lukman ɗin ya amince, sai dai kwananta ɗaya da zuwa wurin mahaifin shi aka tsinci gawarta a gidan, an yi mata kisan wulakanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma an gano wanda ya kashe ta? Har yau ba a san wanda ya kashe ta ba. Dakta, kin san hankalina ya tashi, abin duk wanda ya ji shi dole hankalin shi ya tashi. Amma dakta, wani irin taimako kike son yi min dan taimake ki dan ki aure shi? Ai ya ce zai aure ni. Ƙarya yake miki, dan a yanzu haka bikin shi saura wata ɗaya da 'yan satuttuka. Gaban Suhaila ne wani mugun faɗuwa jin abin da dakta ya ce. Dan Allah, idan wasa kike min ki bari, zaki sa zuciyata ta buga. Ta ya zan maki wasa Suhaila? Idan ma na yi miki wasa, riban me zan samu? Dan Allah ki ce wasa kike ba da gaske kike ba. Suhaila ta faɗa hawaye na bin kumatunta, ta tsorata da jin magana auren Lukman. Wallahi da gaske nake miki, saura wata ɗaya da wasu satuttuka bikin shi. Cousin sister ɗin shi zai aura. Na shiga uku dakta, ina zan sa kaina idan haka ta tabbata? Idan kika bani haɗin kai zan taimaka miki dakta, ko me kike so na yi miki zan yi wallahi in dai zan aure shi. Ba wani abu ba ne, da cikin jikinki za mu yi amfani wurin ganin mun ɗaure shi da jijiyoyin kanshi. Kamar ya kenan? Ƙaryar an zubar da cikin za mu yi mishi, daga baya zan sanar da ke yanda plan ɗinmu zai kasance kenan. Dakta, na gode, amma me yasa kike son taimako na? Murmushi dakta ta tana faɗin, wadda aka kashe har gidanta yar uwata ce, yar uwarki. Jinjina mata kai dakta ta yi, ko shi Shi bai san cewa yar uwata bace, shi yasa nake son na yi amfani da ke wurin ɗaukar mata fansa, ke ma na ɗaukar miki. Me kike nufi da ɗaukar fansa? Kashe shi kike so na yi? Ko ɗaya Suhaila, ba kashe shi nake so ki yi ba, kuma ko da ina son kashe shi na san ba za ki iya ba saboda son da kike mishi. Ni ma ba zan so ya mutu ba ko dan saboda ke. Shikenan dakta, Suhaila ta faɗa. Tsara yadda shirin zubar da cikin zai kasance suka yi. Ko da Lukman ya dawo ɗaukar ta bai fahimci komai ba, dan sosai dakta ta tsara abin da ba zai gane ba. Shazim kuwa safa da Marwa yake a cikin gadin a gidan malam da waya a hannun shi. Duk bayan minti kaɗan sai ya kalli wayar da ke hannun shi, da alama kiran wani yake jira. Wayar shi ce ta fara ringing, da sauri ya picking call ɗin yana kara wayar a kunnen shi, babu ko sallama ya ce, "Tun ɗazu ka ce zaka kira ni amma na ji ka shiru." On the other hand Abdullah ya ce, "Wallahi ni ma tun ɗazun nake son kiran ka, na ɗan shiga busy ne. Okay, dama so nake na jiya jikin uncle ɗin. Sorry, na yi laifi ban sanar da kai albishir mai daɗi ba." Wani irin albishir? Uncle ya warke. Zaro ido Shazim ya alamar mamaki ya ce, "Amma shine baka sanar da ni wannan kyakkyawan labarin ba sai da na kira ka ko? Ka yi min afuwa, na san na yi laifi. Ɗazu da safe ne daktan shi ke sanar da mu ya farfaɗo, wani iko na Ubangiji, kuma ya tuna komai dangane da rayuwar shi, sai dai kawai ya manta abubuwan da suka faru lokacin da yake cikin ciwon. Iko sai Allah, amma baka kyauta min ba da baka kira ni tun ɗazu ba ka sanar da ni. Ka yi haƙuri, ba wannan magana, zaka dawo ka same ni. Yanzu a wani hali yake ciki?" Yanzu alhamdulillah, sai dai kawai ya kasa gane kowa daga cikin har Safuwa da tun yana ƙarami suke tare bai gane shi ba. Allah sarki, dama irin haka tana faruwa, sai bayan wani lokaci kuma ka ga ya tuna komai. Haka ne, Allah dai ya bashi lafiya mai ɗorewa, amin. Yanzu yaushe za ku dawo? Don na ƙosa na yi tozali da shi. Ina tunanin cikin satin nan, sai dai abin da dakta ya ce. To shikenan, ka gaishe min da su Abi, za su ji insha Allah. Sallama suka yi. Janye wayar yayi daga kunnen shi ya juya zai bar garden din, sai ga Majid. Dakatawa yayi da tafiyar ya jira karasowar Majid din. Majid din na karasowa ya bashi hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa Majid ya ce, "Wai lafiya kai batan dabo? Na kira wayar ka ba kai picking ba, kuma na je gida ba kowa sai mai gadi." Zama suka yi kan ɗaya daga cikin chairs ɗin garden ɗin. "Na bar wayar ne a part ɗin malam." "Okay, me ya hana ka zuwa yau bayan ka san yau ne za mu tura kayan nan?" "Bana jin daɗi ne." "Ai da ka tura kawai, ba sai ka jira ni ba." "Ni dama ban jira ka ba dan na ƙosa na ga mun yarda da kwalan mangwaro mun huta da ƙuda." Majid, ka cika tsoro da yawa. Tsoro ai gaskiya ne, ka kyauta ai da ka tura musu, yanzu sai hankalin naka ya kwanta. Allah ya sa, amin, Shazim ya faɗa. Canza hirar suka yi zuwa wata, sai da aka fara kiran sallar magariba tukunna suka bar garden ɗin domin gabatar da sallah. Bayan sun dawo daga sallah, duk yadda Majid ya so ya ga Fatima abin ya ci tura. Wuni ta yi a ɗaki banda kuka babu abin da take, har kiranta Abdallah ta yi kasa picking, dan dole ya haƙura ya tafi. Malam kuwa zaune yake kan sofa a part ɗin shi, waya ce kare a kunnen shi, da alama waya yake ko kuma yake kira. "Dakata Aisha, ba wannan na tambaye ki ba, ki zo kawai ki same ni na ce." Yana gama faɗa ya rejecting call ɗin. Ummi ce ta fito daga bedroom ɗin malam kusa da shi ta zo ta zauna. "Ka kira Aisha? Yanzu na gama waya da ita. Na rasa me ya shiga kanta da har take yarda da wannan fitsararriyar yarinyar. Ni dama tun farko ban so zamanta a gidan ba. Kwata kwata babu alkhairi tare da wannan yarinyar. Ki bar ta kawai, ko me ke damunta ai za ta zo ne ta same ni." Haka ne, Ummi ta faɗa. Gaba ɗayan su zaune suke a falon Ummi banda Fatima da ta hana kanta sukuni. Ammi ta shigo tare da Fina da ta sha uban bandage a kai. Fuskar ta an yi treating raunukan da ta ji. Ciki ciki Ammi ta yi sallama, gaba ɗayan su suka kai duban su gare ta, babu wanda ya amsa mata sallama har su Aira, dan su hankalin su ma tashi yayi da suka ganta. Anti Juwairiya kuwa ko kallon inda suke bata yi ba, haka zalika ita ma Ammi yi ta yi kamar ma bata san da zaman kowa a falon ba, ta wuce sama part ɗin malam. Da kallo kawai su Nurai suka bi su har ta shige part ɗin. Da sallama a bakinta ta shiga falon malam, Fina na bayan ta. Tun kafin su karasa shigowa Ummi ke jifan Ammi da harara ba tare da ta amsa mata sallamar da ta yi ba. Cikin kulawa malam ya amsa mata sallamar yana nuna mata kusa da shi ya ce ta zauna. Zuwa ta yi ta zauna, Fina ma ta nemi wuri kusa da Ammi ta zauna. Dalla ma Fina harara Ummi ta yi tana faɗi, "Ke akwai sa'ar ki a nan wurin? Kin tashi kin ba mutane wuri ko sai na yi ƙasa ƙasa da ke?" Sumi sumi Fina ta tashi za ta bar wurin. Daga ma Ummi hannu malam yayi, "Barta ta zauna, ai ba wani abu ba ne." "Ta zauna a ina?" Ummi ta faɗa. "A nan," malam ya faɗa yana kallon Fina ya ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta faɗa tana dukar da kai. "Allah ya ƙara sauƙi, ki yi haƙuri akan abin da Juwairiya ta yi miki." "Amin, babu komai malam," Fina ta faɗa tana wani yada kai ƙasa kamar mutuniyar kirki. Harara Ummi ta dalla mata a zuciyarta tana faɗin, "Sai ladabin kunama, bakar munafuka. Masha Allah, tashi ki ba mu wuri, ina son magana da ammin taku," malam ya faɗa. "To malam," Fina ta faɗa tana tashi ta bar falon, amma dai ta laɓe a bakin ƙofa don ta ji me za su tattauna. Malam wayar shi da ke gefen shi ya ɗauka ya dialing namba Anti Juwairiya, tana yin picking ya ce ta zo ta same shi a part ɗin shi. Yana gama faɗa ya rejecting kira. Kallon Ammi yayi ya ce, "Ya gida, ya mai jikin?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi," malam ya faɗa ba tare da ya sake cewa komai ba. "Da amin," Ammi ta amsa tana gaishe da su. Malam kaɗai ya amsa mata, amma Ummi ko kallon inda take bata yi ba. "Baki ji an gaishe ki ba?" malam ya faɗa yana kallon Ummi. "Ina ji mana," shine kawai amsar da Ummi ta bashi ba tare da.
Da ta amsa ma Ammi gaisuwar da ta yi mata ba. Anti Juwairiya bayan malam ya kira ta a bedroom ɗinta ta nufa, ta ɗauko mayafi tukun ta shiga bedroom ɗin ta sanar da ita zuwan Ammi. Tashi mami ta yi ta ce bari ita ma ta je part ɗin malam ɗin. A tare suka fito, mami na dogar sandarta. Lokacin da suka fito su Aira sun bar falon har da Nura. Part ɗin malam suka nufa, a bakin ƙofa suka ci karo da Fina tsaye ta baza kunnuwa tana sauraron me zai faru. "Bakar munafuka, nan ma munafuncin zaki ma mutane?" Anti Juwairiya ta faɗa tana dalla mata harara. Dukar da kai Fina ta yi da sauri dan yanzu ba ƙaramin tsoron Anti Juwairiya take ba. Girgiza kai mami ta yi tana faɗin, "Ga yarinya har yarinya, amma kin ɓata wayanki, Allah ya shirya ki." Tsawa Anti Juwairiya ta daka mata, "Zaki bar wurin nan ko sai nayi bol da ke?" Da sauri Fina ta bar bakin ƙofar tana turo bakinta ta koma falo. Da sallama suka shiga, amsa musu sallamar suka yi. Wurin zama malam ya nuna musu yana ce, "Mami ta soki ta yi kenan." Kusa da Ummi Anti Juwairiya ta zauna. Dan murmushi mami ta yi ta ce, "A'a, ni na ce ma zan zo da kaina dan wannan rashin hankalin na Aisha dole sai baki yayi mata yawa." Jinjina kai malam yayi. Gaishe da mami Ammi ta yi cikin kulawa, mamin ta amsa mata. Anti Juwairiya ko inda Ammin take bata kalla ba bare ta gaishe da ita. Ganin bata gaishe da ita ba ne yasa malam cewa, "Juwairiya, baki ga yar uwarki ba ne?" Yadda kai ƙasa Anti Juwairiya ta yi tana gaishe da Ammi, kin amsa mata Ammi ta yi. Girgiza kai kawai malam yayi, lamarin Ammi na bashi mamaki, sai ka ci wata ƙaramar yarinya. "Aisha," malam ya kira sunan Ammi. "Na an baba," ta amsa tana dagowa ta kalle shi. "Me ya haɗa ki da yar uwarki har take gaishe da ke baki amsa mata ba? Wani abin ta ce na yi mata? Tambayar ki nake Aisha, kina tambaya ta. Babu komai." Jinjina kai malam yayi, "Babu komai amma kika kore ta daga gidanki? Yarinyar mutane ta kama za ta kashe, amma ya dace ki kore ta? Kin kyauta hakan da kika yi?" "Ni ƙarya take mun, babu abin da na yi mata, kawai na ce ta bar gidan kuma gani na yi tana neman kashe yar mutane ba tare da ta yi mata komai ba." "Na ce miki ta ce kin yi mata wani abu ne? So kawai nake ki amsa min tambayar da na yi miki. Kin kyauta da kika kore ta ko kina ganin haka shi yafi dacewa? Shine maslaha baba, tun da daman ba son yarinyar take ba, gara kawai ta bar gidan." Jinjina kai kawai malam yayi yana kallon Ammi da mamaki a fuskar shi. "Kin bani mamaki Aisha, da hankalinki da girmanki zaki zauna wannan shashashen yarinya ta riƙa kitsa miki abu kina ɗauka, har ki kori yar uwarki, ko kunya baki ji ba." "Mama, ni fa ba wanda ya zuga ni, idan ma wani abu suka faɗa muku ni ƙarya ake min." Har Ummi ta buɗe baki za ta yi magana malam ya ɗaga mata hannu yana girgiza mata kai alamar ta yi shiru. Shiru kawai ta yi tana ɓalla ma Ammi harara. Anti Juwairiya ta ji haushin maganar Ammi da girmanta take ƙarya. "Shikenan Aisha, tunda kina ganin hakan ya dace yayi kyau, amma su waɗannan yaran ƙannan Abdallah me suka yi miki da kika kore su suma? Sannan kuma me Fatima ta yi miki kika yi mata wannan duka?" "Baba, su Shazim amfani suka yi da yaran, yayan su yake zuwa har gida yana lalata min yarinya, dalilin da yasa na kore su na kuma zane ita Fatimar kenan." "Kin taba kama shi ne yana aikata wani abu da bai dace da ita ba ne? Sannan kuma shi Shazim kina da tabbacin za a iya haɗa baki da shi wurin lalata tarbiyyar yar uwar shi?" "Zai iya mana baba, tun daga shi yanzu da shi aka yaudare ni." "Tambayar ki ne, kin taba kama su ne?" "A'a, amma wanda ya taba kama su ba zai min ƙarya ba." "Ba zai yi miki ƙarya ba." Eh, Ammi ta bashi amsa. Jinjina kai malam yayi, shikenan. Amma kin san a musulunci sai shaidu sun kai har uku ko? Shiru tai bata ce komai ba. "Yanzu idan kin tashi tafiya ina so ku tattara ku koma gidan har da su yaran." Buga kai da ƙasa Ammi tai. Fatima da Shazim sai Nures kaɗai za su bi ta, amma Anti Juwairiya ma ba za ta koma ba. Sa'aira kuma cewa ta yi sai sun bar gidan malam ɗin ma, saboda me za su bar gidan? "Ba na son ganin su a inda nake," Ammi ta faɗa. Kallon ta kawai su Ammi ke yi cike da mamaki dan malam ya hana su yi magana. "Ai nan ba inda kike ba ne, tunda kin kore su a gidanki babu ruwanki da inda suke. Dan Allah baba ka bari su koma hostel, nan fa ba gidanki ba ne, dan haka babu ruwanki da su." Sosai Ammi ta tada ballin tsiya, sai su Aira sun bar gidan malam. Malam kuwa ya kafe, "Baki isa ba kuma, tunda dai ke kin kore su a gidan ɗanki mai gidan ɗa ko yadda kike iko da naki gidan ni ma haka nake iko da nawa, dan haka ba huruminki ba ne dan na ajiye su a nawa gidan." Ganin dai da gaske malam yake ne yasa ta fashe mishi da kuka tana faɗin, "Yanzu yara bare har sun fi ni da zan nemi alfarma a ƙima." Rigima ta rashin kan gado Ammi ta rufe su da ita. Kace kace Ummi da Mami suka yi mata, malam ya ce su ƙyale ta, yara ne dai, bata isa ta hana su zama gidan ba. Kiran Shazim malam ya ce shi ya ba Ammi, su kuma su koma gida, su Fatima za su dawo daga baya. Tashi Ammi ta yi ta fice, ko sallama bata yi wa su malam ba. Sallama Shazim ya yi musu ya fice. Ammi ta ce, "Malam, wai me yasa ka ki bari mu yi mata faɗa ne?" Murmushi malam ya ce, "Babu lafiya a tattare da ita." "Me ke damunta? Na ji ka ce babu lafiya a tattare da ita. Ba ku lura da yadda ta koma ba ne? Gabaki ɗaya ɗabi'unta sun koma na yara. Ina zargin akwai abin da yake damunta, shi yasa kawai na ce ta tafi." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.